A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi, da fatan kowa yana lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zauna mana da ita lafiya. Allah, duk inda musulmi yake ka kiyaye shi, ka kiyaye mai imaninsa. Ya Allah, ka samu ka fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah, ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Ya Allah, duk inda musulmi yake ka dawwamar da imani a cikin zuciyarsa. To yan uwana musulmai, yau ga mu ɗauke da wani sirri. Sirri ne muka kawo muku shi mai ƙarfin gaske. Wato sirri ne wanda mu taɓa kawo shi ba daman a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To al'umma musulmi, wannan sirri sirri ne na firraƙo. Sirri ne na raba wata da wani ko wani da wani. Wannan sirri sirri ne mai ƙarfin gaske, amma dan Allah ‘yan uwana maza mata, to a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wato abin da nake nufi, kada mutum ya raba wani suna shiri ya raba su ko wani duk dai abin da Allah baya so kai ka sani ai kafin ka aikata ma ka sani. Yawwa, mu mun kawo muku sirrin nan ne akan raba soyayya, ko wani kana ganin yana son ‘yarka ko yana son ƙanwarka, ko mutumin nan ba na gari ba ne ba, ko kuma ku kuna ganin ɗan uwanku ko ɗanku yana son wata yarinya wadda ba ta gari ba, ba kwa so kuma ya so ta, kun hana shi ya ƙi ji, to ku yi wannan aikin, cikin yardar Ubangiji zai rabu da ita, ko kuma cikin yardar Ubangiji za ta rabu da shi, ko kuma wani mutum ne, ko kuma aboki, ɗanka yana da aboki, abokin nan ba na gari ba ne ba, saboda zai iya ɓata mai rayuwarsa, to kai wannan aiki cikin yardar Ubangiji za su rabu. Ko kuma ba wannan ba, ko kuma kai duk wani abu dai wanda ake so a raba, cikin yardar Ubangiji in dai mutum da mutum ne to za su rabu. In dai aka yi wannan aiki, aiki ne la shakka fi, babu shakka, mujarrabin ne shi ma, ingantaccen aiki ne. To ‘yan uwana, ga aikin nan zan gaya muku yadda ake aikin. Aikin nan, wato wannan ɗalsami da kuke gani, ana rubuta shi ne a jikin wuƙa. A jikin wuƙa ake rubuta shi, wuƙa mai kaifi ake samu. Ɗaya ɗaya ɗalsamin na farko sai a rubuta a baya, a jikin baya ɗaya kenan, bayan wuƙa guda ɗaya. Yawwa, a bayan wuƙa guda ɗaya ake rubutawa. Yawwa, da na badiyat ake rubutun. Bari ɗaya kuma sai a rubuta ɗaya ɗalsamin na ƙasan kenan. Na ƙasan ake rubutawa. Da rumatul jinni shi kuma ake rubutun. Yawwa, an gane ko? Sai a sami zakara, shekararren zakara ake samu, sai a yanka shi da wuƙar. Yawwa, idan aka yanka shi da wuƙar sai a yi sadaka da namansa. Yawwa, idan aka yi sadaka da namansa, ita kuma wuƙar sai a haƙa rami a binne ta. Yawwa, binne wuƙar ake. Idan ana son a karya asirin sai a tono wuƙar. Cikin yardar Ubangiji in dai an yi hakan to za a samu nasara. ‘Yan uwana maza mata, a dage, duk wani wanda yake da buƙatar sirri yin wannan to sai ya samu ya yi. Yana yi cikin yardar Ubangiji Allah zai biya buƙata. Wato sirrin yana da ƙarfin gaske. Sirri ne wanda wato ingantaccen sirri ne, an gwada shi ya yi. Mujarrabin ne shi ma, gwadajjen sirri ne. Kana yi yanke take za su rabu. Ko waye, ko wani da wani, ko wata da wata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmai, na fatan alkhairi a gare ku.